أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 79 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 14 ga watan Shawwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya, an yi ibada ta azumi da kuma sauran abubuwa da aka gabatar bukukuwan sallah. Muna fata Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mun dawo a sa'a. Wannan shine karatunmu na farko bayan Ramadan, wanda idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun Ramadan, a cikin wannan littafi mai albarka muna magana akan akhda'uhum fi amakinis salah. Mun ji wasu wajaje inda ba a sallah a wajen. Mun ji kurakurai guda biyu a wannan ɓangare, kurakuran wasu mutane a wajajen da ake yin sallah. Na farko akwai as-salatu fi wa alal amakin allati biha tasawir wa zakhrafa, wajaje yin sallah a cikin ko akan wajajen da akwai hotuna ko ado da kuma ado kenan. Mun ji bayani akan wannan. Sannan na biyu mun ji ittikazil qubur masajida, mana riƙar kaburbura a matsayin masallatai. Shi ma mun yi bayani akan wannan, wanda a yau cikin rahama Allah da ikonsa abin da za mu tashi a kansa shine as-salatu fi a'tanil ibil, ahwashil jimal kenan. Ahwashil jimal shine yin sallah a cikin wajajen da raƙuma suke kwanciya. As-salatu fi a'tanil ibil ana nufin ahwashil jimal, yin sallah a wajen da raƙuma suke kwanciya. Menene hukuncin sallah a wannan ɓangaren? Za mu ji abin da musulunci ya zo ya faɗa akan wannan ɓangare da kuma sauran, kamar misali a garke na tumaki da awaki, akwai bambanci da inda raƙuma yake garkensu, inda suke kwanciya, suka saba kwanciya yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, su kwanta su yi fitsari, su kwanta su yi fitsari. To shine a ɓangare na uku aka ce wal mawatin mabrakul ibl haulal ma yuqalu atanatil ibl fahiya atina wa awatin idza suqiyat wa barakat inda al-hiyat. Da aka ce wal mawatin shine inda raƙuma suke kwanciya a gefen ruwa, to shine mawatin. Sannan ana cewa an aqanatil ibl fahiya atina, ma'ana a wannan raƙuman sun kwanta.
Wa awatin shine iza suqiyat wa barakat inda al-hiyad, shine idan aka shayar da su suka kwakwanta a wannan wajajen. Wannan shine al-mawaqi, inda raƙuma suke kwanciya, musamman a gefen ruwa haka, ga ruwa ga kuma inda suke kwanciya a kai, to shine mawaqi. Wani hannabiyu sallallahu alaihi wasallam an salati fi mawaqinil ibl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan yin sallah a wajajen da raƙuma suke kwanciya. An yi hani akan wannan saboda hadisin da ya zo an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu kala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu fi marabidil ganam, ana nufin anni'aji wa shiyahi wal ma'is. Ku yi sallah a cikin garakuna ko kuma garki na tumaki, ko garken tumaki shine ni'aj, anna'ajatu shine mufrad ɗinsa. To za ku iya sallah a wannan saboda ba najasa ba ne, fitsarinsu da kashinsu irin waɗannan wanda ake yau da kullum tare da su, su wannan za a iya sallah a cikin garkensu, irin su tumakin da awaki da ɗan akuya da sauransu. Sai ya ce wala tusallu fi a'banil ibil, amma kuma kada ku yi sallah a cikin garken raƙuma, inda raƙuma suke kwanciya, domin su wajen da suke kwanciya najasa ne, ba a sallah a cikin wannan. Saɓanin garken abin da yake a awaki da tumaki da sauransu da shanu, kaga wannan ba a yi hani akan wannan ba. A gane ko? To sai ya ce wal hadisi ya dullu ala jawazi salati fi marabidil ganam. A cikin wannan hadisi yana nuna halaccin yin sallah a garke na awaki ko tumaki, wa ala taharimiha fi mawaqinil ibil, da kuma yana nuni akan haramcin yin wannan sallah din a garke na raƙuma. Garken raƙuma wannan shi an hana a yi sallah a irin wannan garke ɗin. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yake cewa wa zahaba Malik wa Ahmad wa Ishaq wa Abu Thawr ila anna salatahu fi a'banil ibli la tasihhu qawlan wahidan bi zahiril hadith. Imam al-Baghawi yake cewa Imam Malik ya tafi akan cewa da Imam Ahmad da Ishaq da Abu Thawr akan cewa yin sallar mutum a garke na raƙuma bata inganta ba, zance ne guda ɗaya na malamai. Li zahiril hadis, saboda zahirin hadisin yanda ya zo, kamar yadda ya zo a cikin Sharhu Sunna mujalladi na 2 shafi na 405. To kaga wannan a cikin wancan hadisin, zahirin hadisin ai an ce sallu fi marabidil ganam wala tusallu fi a'banil ibil. Wancan ana umarni, ya halatta za ku iya sallah a cikin garken awaki da tumaki, amma kuma kada ku yi sallah a cikin garken raƙuma. To sai Imamu Malik da Ahmad, da Imamu Ahmad kenan, da Ishaq da Abu Thawr, dukkanin sun tafi akan cewa yin sallah a garken raƙuma bai inganta ba. In mutum ya ma sallah ba ce ba, sallah ba ta ba, zance ne guda ɗaya na malamai saboda wancan hadisin a yanda zahirin hadisin yake. Qala Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa la tasihu bi halin, wa qala man salla fi abani iblin a'ada labudda min i'adati salatihi abadan. Imamu Ahmad shi ma abin da ya ce shine ba ta inganta kowanne hali yin sallah a garken raƙuma. Yace dukkan wanda ya sallah a garken raƙuma to ya maimaita, ba makawa sai ya maimaita wannan sallar tasa har abada, domin ba ta ba. An gane ko? Saboda wannan yana mana magana akan wajajen da ya halatta a yi sallah da kuma wajajen da bai halatta a yi sallah. To daga cikin abin da yake magana a nan shine garken raƙuma. Akwai hikimomi da malamai suka faɗa, saboda su raƙuman akwai shaiɗanu da kuma a najasar Da yake na inda suke kwanciya ɗin. Za mu ji tattaunawa malamai akan cewa garke ne wanda kullum suke kwanciya a wajensa, wannan shi ake magana, da kuma inda a'a, ba wai kullum suna kwanciya ba, a'a, sun taɓa tsaya ko sun tsaya a wajen sun yi fitsari, ba garken su ba ne. To nan ya halatta a yi sallah ko bai halatta ba? Kamar raƙuma ne aka koro su suka tsaya a nan wajen, to sai suka yi fitsari a wajen, suka yi fitsari a wajen, suka bar wajen suka tafi, ba wajen kwanciyar su ba ne. Shin ya halatta a yi sallah a wajen? Magana ta biyu kuma shine inda suka saba kwanciya, wajen kwanciyar su ne, a nan suke kwana, su yi fitsari, su yi kashi, shi ake magana a nan. To za mu ji maganar malamai akan bambancin wancan magana da wannan ɗin. An gane ko? To wannan shine shi raƙumi akwai abubuwa a tare da shi, ayoyi, kamar yadda Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, shin ba za ku yi duba zuwa raƙumi ba ta yanda aka halicce shi? Allah ya masa baiwa kala kala, kashinsa magani ne, fitsarinsa magani ne, ko jininsa, madararsa, nononsa. Allah ya masa wasu baiwoyi wanda sai watanni bai sha ruwa ba, shi ba ruwansa, yana da jaka a cikin cikinsa kamar fridge kenan, in ya ji kishirwa zai fito da shi sai ya haɗiya sai sha, da kuma tuƙa da yake. Shi yasa matafiya a da idan aka tafi ana cikin halin tafiya aka rasa ruwa, sai a ce to a kama raƙumi a yanka, sai a samu ruwa a tumbinsa sai a yi amfani da shi, saboda yadda yake tara wannan ruwan, shi in ya kwanaki ko watanni bai sha ruwa ba zai dame shi. Allah ya bashi wannan jakar da take ajiye ruwa. Sannan yana da wani a idansa, yana da glass, in zai shiga cikin turɓaya ko sahara, to sai wata fata sai ta sauko daga idansa, sai ta rufe idan, sai ta rufe kamar gilas za ka sa. Duk saharar da zai shiga, duk ƙurar da zai shiga idansa za ta kare wannan idan nasa. Sai bayan ya fita daga sahara sai ta katse wannan ƙurar da ta fita daga cikin idansa, kaga ta fito ta rufe shi kenan. Sannan kuma wannan kofatan nasa shi ma kariya ce, duk zafin wannan abun nan ba zai ji ba, baya jin zafin wannan inda yashi ya ɗau zafi ko ƙasa ta ɗau zafi da sauransu, duk baya ji. Sannan Allah ba shi ƙarfi na iya ɗaukar kaya mai nauyi da kuma tafiya mai nisa. Shi zai iya tafiya mai nisa ko ina, shi yasa ake ɗora masa kaya a yi tafiya mai nisa da shi, baya gajiyawa. Sannan kuma ɓangaren abincinsa shi ma kaga an ba shi dogon wuya ko bishiyu shi ne abincinsa, sai wannan ya miƙar da wuyansa in yana so ya ci bishiya, ya ci wannan abincin a cikin bishiya yake ci. Sannan akwai amala ko da aka ce wanda yake abin da ɗin wuta. To kaga duk wannan shine al-ibl, raƙumi. Sannan a hadisi aka ce idan kuka ci naman tumaki da dabbobi, awaki kenan, ba sai kun canza alola ba, amma idan kuka ci naman raƙumi ku canza alola. Shi aka ci namansa ana canza alola, yana karya alola. Duk da wasu malamai suna ce an yi mansukun wannan hadisin saboda duba da wancan hadisin da ya ce da duk abin da wuta ta dafa shi shikenan ba sai an canza ba, ko ya shiga ƙarƙashin wannan. To ala ayi halin, duk da wasu malamai suna tafiya akan cewa wancan hadisin da ya ce idan kun ci naman raƙumi ku canza alula, amma idan kun ci naman akuya ko tinkiya ko rago ko bunsuru da sauransu ko saniya ko sa, wannan ba sai ka canza alula. Duk wannan wani abu ne da yake banci raƙumi. To ana magana akan inda raƙumi yake kwanciya, bai halatta a yi sallah a wajen. In kai sallah ma a wajen, sallah ta rushe, kamar yadda Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce sallah ba ta inganta kowanne hali a inda raƙumi yake kwanciya. Wanda ma ya sallah ɗin a inda raƙumi yake kwanciya, to ya maimaita sallarsa har abada, ba makawa sai ya canja. Wasu ila Malik amman la yajidu illa atan ibil, an tambayi Imamu Malik akan cewa mutum ne bai samu wani waje da zai yi sallah ba, sai lallai lallai garken raƙumi, inda raƙumi yake kwanciya, a nan ne zai samu ya sallah, ba ma'ana ba wani wajen bayan wannan, nan kaɗai shine waje da zai yi sallah. Ƙala sai ya ce la yusalli fihi, kada ya sallah akan wannan garken raƙumi inda raƙumi yake kwana. Ƙila fa in basada alaihi thawban, To sai aka ce masa in ya zo ya shimfiɗa darduma ko wani kaya akan inda raƙumin yake kwanciya, zai iya sallar? Qala la, ya ce a'a, ba za a yi sallah ba. Duk da haka, tunda hadisin sai kan ma kai sallah, ko sai magana da abin da yake zahirin hadisin haka, kar kai sallah a garken raƙumi ko garken raƙuma inda raƙuma suke kwanciya. Ba a togace an ce in ka shimfiɗa shimfiɗa ban da wannan ba, ko in kai kaza ban da wannan ba. A sa kai kakku sallah kwata kwata a wajen, domin wajen akwai shaidan ko akwai shaidan da sauransu. To shi yasa aka ce kar ku yi wannan. Akwai hikimomi da malamai suka fitar. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fito da wannan dalilin da yasa aka ce kada a yi sallah a garken raƙuman, da kuma shi raƙumin kansa menene a tare da shi da yasa aka ce in an ci namansa a canja alula. Za mu ba da wannan abubuwan insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Amma a nan muhalli shahidai shine Imam Malik da aka tambaye shi akan mutumin da bai samu waje da zai yi sallah ba sai garken raƙumi, ya ce a'a, kada ya sallah. Aka ce to idan ya shimfiɗa wani abu akan garken ko a cikin garken fa, zai iya sallah? Ya ce a'a, duk da haka ba zai ba. Wa qala Ibn Hajar, wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa la tahillu fi aqanil ibl, ba ta halatta yin sallah a cikin garken raƙumi. Duk abin da yake garken raƙumi baya halatta. Wa zahaba al-jumhur ila hamalin nahyi alal karahati ma adamin najasati. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan hanin za a ɗauke shi ne akan karhanci, abin da ba a so ba, makaruhi, tare da rashin najasa, ma'ana tare da rashin kasancewa wajen mai najasa ne. Wannan karhanci ne, ba wajen wai najasa ne da shi ba. Haka jumhurin malamai suka tafi akan wannan. Wasu kuma wa ala taharimi ma'a wujudiha, wasu kuma sun tafi akan cewa haramun ne tare da samun wannan najasa a wannan wajen. An gane? Jumhurin malamai su sun tafi akan cewa wannan hanin da aka ce kar ku yi sallah a garken raƙumi hani ne na karhanci tare da kuma rashin wajen, ma'ana wajen kuma ba mai najasa ba. Wasu malamai suka tafi akan cewa hani ne na haramci, ba karhamci ba, haramun ne da kuma samuwar najasa, wajen mai najasa ne. Magana ta biyu kenan. Wa hadha inna ma yatimmu ala alqawli bi anna illatan nahyi min an-najasa. Yace to wannan magana ta biyu zai cika ne, zance ne wanda zai cika akan cewa illar da ta sa ko dalilin da ya sa aka yi hanin shine wannan najasa ɗin. Inda ba najasa ɗin, ai ba za a yi hanin ba ko? To shi yasa wasu malamai na biyu suka ce ai illar da sa aka yi hani akan yin sallah a garken raƙumi shine wajen mai najasa ne, shine illar da ta sa aka yi hani. An gane ko? Wal haqqu hamlun nahyi fihi ala tahrim kama qala Ahmad wa Zahiriyya. To shine maganar da malai ya kawo, ya ce amma abin da yake na gaskiya shine a ɗauki wannan hanin akan cewa hani ne na haramun fa, kamar yadda Imamu Ahmad ɗin can ya faɗa da kuma Zahiriya, Ibn Hazm kenan az-Zahiri, ya ce la tahillu fi aqanil ibl, shi kuma Imamu Ahmad ya ce la tasihu bi hali. To wannan shine abin da yake da yawa akan malamai, akan abin da malamai suka tafi akan cewa yin sallah a garken raƙumi inda raƙuma suke kwanciya, ko da ba garke ba ne, in dai suna kwanciya a wajen, to lallai wannan haramun ne a yi sallah a wajen. An gane ko? Fa'ida ta ne, akwai fa'ida guda biyu da ya kamata a gane ko a fahimta. Na farko, al'ula, amma ma zahaba ilaihi al-Bukhari bi zikri babu salati fi mawadi'il ibl. Yace amma abin da Imamu Bukhari ya tafi a kansa na daga yanda ya faɗa ya ambata, ya ce babu salati fi mawaɗinil ibil, babun yin sallah a waje ko mawadi'il ibil, shine babu salati fi mawadi'il Ko babun yin sallah a waje. Kai Ali, je kana babun yin sallah a waje da yake mawazi, inda wannan da suke da suna raƙuma suke kwanciya ko kuma suke zama, ake a ajiye su, ake a ajiye su. To sai aka ce abinda Imamu Bukhari ya tafi a kansa da ya ce babu salati fi mawadi'il ibl, wa zakara hadisa Ibn Umar, ya ambaci hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce wa salatuhu ila ba'irihi, da kuma sallar da yake zuwa ga raƙuminsa da yake a gabansa, ko raƙuminsa da yake a gabansa. Waƙala, sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu yaf'aluhu, ya ce na ga manzo Allah yana aikata haka. Wata aradahu ma al hadisi sabiq. To wannan sai ya zamto hadisin da wancan da ya gabata da kuma wannan sun ci karo, ko ma'ana hadisan sun bambanta. Wancan an ce kada ku yi sallah a me? A garken raƙuma ko inda raƙuma suke kwanciya. Shi kuma wannan hadisin da ya kawo da ya ce babu salati fi mawdi'il ibl, Bukhari ya kawo wannan babi na yin sallah a wajen da raƙuma suke, ko ba wai garken su ba fa, inda raƙuma suke. Kamar misali, ai raƙumin ne a gabanka ko raƙuman ne a gabanka, sai kai sallah. Haka da bambanci. Shi wancan sa aka inda suke kwakwanciya shine aka yi hani din, amma inda raƙumi yake kuma ba za a hana ka yin sallah ba. To shine abin da ake so ka gane anan. Qala Ibn Hajar fa abbara al-musannif, ay al-Bukhari kenan. To sai Ibn Hajar yake cewa mawallafin littafin Bukhari, ana nufin Bukhari, sai ya bayani akan cewa bil mawdi'i li annaha ashmal. Sai ya ce al mawdi' waje, domin shi yafi kunsar wajaje da yawa. An aka ce mawaƙin, shi wannan ya keɓanci inda suke kwanciya, amma al mawdi' shi kuma wajen da raƙuman suke, ba lallai wajen kwanciyar su bane. Shine bambancin. To sai yake cewa wal mawaɗin akhassu min al mawadi', shi kuma mawaƙin shi yafi keɓanta daga in aka ce waje, kama a ce inda raƙuma suke, wajen da raƙuma suke. Kaga zai iya kasancewa a gida ne, ko a garke ne, ko a daji ne, ko a kasuwa ne, ko a kaza ne. Amma mawaƙin shi waje ne da ya zamto dindindin raƙuma a nan suke, a nan suke kwanciya, a nan suke kwana, a nan suke fitsari, a nan suke kashi. To shi yasa a can Bukhari ya kawo da yace babu salati fi mawadi'il ibl, babi da yake magana akan yin sallah a wajen da raƙuma suke, ba a garken raƙuma ba. An gane? To sai ya ce li'annal mawaqin mawadi'un, yace li'annal mawadina mawadi'i iqamatiha, mawadi'u iqamatiha inda al-ma'i khassa. Yace domin idan aka ji an ce maka mawadinil ibl, to waje ne inda raƙuma suke zama ko suke kwanciya a wajen ruwa. Wannan ya keɓanci wannan, shi ake nufi. Wa qad zahaba ba'dhum ila anna an-nahaya khasun bil mawaqin duna ghairiha min al-amakin allati takunu fiha al-ibl. To sai mala yake cewa wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa hanin ya keɓanci irin wancan wajen ne da yake inda raƙuma suke kwanciya kusa da ruwa, iya wannan ya keɓanta, banda wasu wajaje inda ya kasance akwai raƙuma. An gane? Kamar a gida ne ko a cikin unguwa ne, to wannan ba zai shiga cikin wannan hanin ba. Su a wajensu mawaɗin suka ce ya keɓanci wajen da raƙuma suke kwanciya ne kusa da ruwa, suka ce hanin iya wannan ya keɓanta kawai. To amma wasu malaman suka ce wakila a annan nahaya ko kuma huwa a ma'awaha mudliqan naqalahu sahibul Mughni an Ahmad. Magana ta biyu kuma suka ce shine duk inda raƙuma suke taruwa, suke tattaruwa, kowanne waje, wannan za a ɗauke shi a matsayin mawatsin, kuma za a ɗauke shi a wajen da aka yi hanin yin sallah. Wannan shine sahibul Mughni ya faɗa daga Imamu Ahmad. Ala hal, a Mawaɗinil ibn dai shine inda raƙuman suke kwanciya dindindin. Wajen ya zama to kamar mauɗin, ba shi yasa ake cewa watan ba, gari, watan Najeriya ko ƙasar Najeriya, inda ma'ana ya zamto ƙasar ka ce, wajen ka ne dindindin inda kake wajen. To shine abin da hadisin yi magana. To amma magana ta biyu sai aka ce a thaniya qala Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa la ba'asa bis salati fi mawdi'i fihi abwalil ibl, babu laifi wajen yin sallah a wajen da yake akwai fitsarin raƙumi a ciki, malam yakun mawaɗin, matuƙar dai bai kasance mawaɗin ba ne, irin wancan wajen da aka keɓance suke kwanciya kuma kusa da ruwa. To kaga dai an fito maka da wannan kenan ko? Duk wani waje bayan wannan to zai iya halatta a yi sallah in dai ba mawaɗin ɗin ba. Kamar yadda Imamu Ahmad yake cewa ba laifi a yi sallah a wajen da akwai fitsarin raƙumi a wajen, domin fitsarin raƙumi ba najasa ba ne ko? Tunda har sha ake yi, ai magani ne. Ina wancan hadisin da wani sahabi, wani mutumi kai ya zo, kai ba sahabi ba ne, tunda ya bijire, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙarar cewa yana da wata larura ta rashin lafiya. Wasu daga ciki ma aka ba su nonon raƙumin da fitsarin raƙumin suka warke. Shi ma da ya zo aka ba shi nono da fitsari na raƙumi ya warke. To sai aka tura shi tare da wasu sahabbai, aka ce ku tafi da dabbobi da sauransu da waye. To da suka yi nisa, duk sai ya kashe sahabban, Ibn Khadal kenan, duk sai ya kashe su, sai ya kora wannan dabbobin raƙuman gaba ɗaya ya tafi da su. Sai bayan an je fatahu Makka ko, to sai manzo Allah yana shigowa garin Makka da hular kwano, sai ya cire ta. Sai ga Ibn Khadal ya jingina a jikin dirka ta Ka'aba, sai ya ce uku mana uqtulu, ku je ku kama shi ku kashe shi, saboda wancan laifin da yayi. Ya gudu yana tunanin wai in ya zo Ka'aba, ai tunda an ce wanda ya shiga Ka'aba shikenan ya kuɓuta ko? Shine aka ce innal harama la yu'izu asiyan, harami baya kare mai sabo. Kakka je kai ta'asa a garin ku, a ƙasar ka kashe mutane ko kai sata. Wala faran bidamin wala faran bi khariba, wanda ya kashe ko ya kisa ko ya sata ya gudu Makka, ya ce in ya gudu Makka shikenan ya sha, a'a, za a kamo ka ne ko a can ne. Kamar yadda Ibnu Khadal ɗin nan manzo Allah ya ce ku je ku kama shi, wai ya je ya jingina a astarul Ka'aba da irin filas na Ka'aba ɗin nan, yana nufin wai shikenan ya sha waccan ta'asar da ya kashe sahabbai shikenan. Manzo Allah ya ce a kamo shi a kashe shi. An gane ko? To saboda haka wannan magana ta biyu shine duk wani waje, kamar shi wancan hadisin Ibn Umar da aka ce yana sallah ga ba'irinsa a gaba, raƙuminsa a gaba kusa da shi. Kaga ashe inda raƙumi yake ba hana ka yin sallah ba kenan. Shi yasa ya bambanta da wancan hadisin da aka ce la tusallu fi a wannan mawatinil ibil din, a wajen da yake garken inda suke kwanciya, garke ne na kusa da ruwa kuma a nan suke kwanciya. Amma inda yake raƙumi ko raƙuma suke, wannan za a iya sallah a wajen tunda ba garken su ba ne, kuma ba waje ne kusa da ruwa ba. Duba da wannan magana ta biyu ta malamai. Sannan sai aka ce malam yakun mawatin li'anna nahaya qad ja'a fi mawatin. Malai yake cewa domin hanin ya zo ne akan mawatin kawai, ba a ce dukkan sauraron waje ba. Walam yara ha'ula'i bis salati fi marahilil baqar ba'asan. Sannan kuma su waɗancan malamai, musamman na biyun nan, ba sa ganin cewa akwai laifi dan an yi sallah kai a garken tumaki, shine kalganam shike suka ce walam yara ha'ula'i bis salati fi marahilil baqar ba'asan kalganam. Suka ce ba sa ganin cewa su akwai laifi da an yi sallah a inda shanu suke kwanciya da kuma inda dabbobi ƙanana suke kwanciya kamar awaki da tumaki da sauransu. Suka ce su suna ganin wannan ba laifi. A gane? Wa zahaba kasirun min ahli ilm ila taharati bauli ma yu'kalu lahamuhu. Sannan da yawa daga cikin ma'abota ilimi Sun tafi akan ma'ana fitsarin dabbar da ake cin namanta mai tsarki ne. Duk dabbar da ake cin namanta, fitsarinta mai tsarki ne. Ku je ku karanta a cikin fiqihu, duk kun karanta, ya makaranta da ku tare da ku a cikin littafin Iziya, ko duk yayi magana akan wannan, ko Risala da an yi mana wannan da aka ce ma yu'kalu lahamuhu, to me rish ɗinsa ko da bauluhu da abin da yake la'abuhu, kashin dabba wacce ake yanka namanta ko da kuma fitsarinta da yawunta da nonanta ko, suka ce duk, domin aka ce naman halaccin dabba yana bittabi'i ko lilahamihi, shine kamar misali dabbar da ake cin namanta, to halaccinta yana bin wannan. Kamar misali alade, kaga fitsarinsa najasa ne, saboda alade haramun ne a ci. Kashinsa najasa ne, nonansa najasa ne, saboda bai halatta a ci ba, shi kansa bai halatta a ci shi ba. Saboda haka sai ka yi kiyasi akan duk dabbar da aka haramta cinta, to komai nata wannan najasa ne, kamar alade ɗin, tun daga kashinsa, fitsarinsa, nonansa, waye, yawunsa, duk. Amma dabbar da ake cinta, kamar misali tumaki, tinkiya, kaga ai ana shan nonanta ko, ya halatta, sannan ana yanka ta a ci. To fitsarinta ba najasa ba ne, kashinta ba najasa ba ne, yawunta ba najasa ba ne. Domin akwai sahabban da aka ce lokacin da manzo Allah yake huɗuba, yawun raƙumin yana kwararo masa a kafaɗarsa. To sai aka nuna cewa kaga ashe yawun raƙumi shi ma ba najasa ba ne, fitsarinsa ba najasa ba ne, kashinsa ba najasa ba ne, sannan a nonansa shi ma ba najasa ba ne. Saboda haka to da yawa a nan ya ce da yawa daga cikin ma'abota ilimi, musamman in ka koma fiqh, duk zaka ga wannan rabe-rabe, sun tafi akan cewa mai tsarki ne fitsarin duk dabbar da ake cin namanta. Da saboda haka a nan suka ce ba laifi dan mutum ya yi sallah a garken shanu, musamman wanda suke ta'amuli da shanu koyaushe, kaga za su sha wahala ko idan aka haramta musu yin sallah, suna ta'amuli da shanu kamar Fulani ko da sauransu, koyaushe suna ta'amuli da shi, wataƙila ma saniya ta yi masa fitsari a jikinsa. To in aka ce fitsarin saniya najasa ne, fitsarin saniya ko kashinta najasa ne, ko kuma inda take najasa ne, zai sha wahala, ba zai iya kiyaye wannan ba. Saboda haka dabbobin da ake ta'amuli da su yau da kullum, kamar tumaki ɗin, inda yake suke kwanciya ko garken su, za a iya sallah a wajen. Kamar da yawa malamai shine suka tafi akan wannan. Ba laifi garken awaki, garken tumaki, garken shanu, duk ai sallah a wajen, saɓanin garken raƙuma. Garken raƙuma musamman inda yake garken su ne mawaɗin ake ce masa, inda yake kusa da ruwa, kuma kullum a nan suke kwanciya, kullum a nan suke fitsari, suke kashi, to shine wannan aka hana. An fahimta ko? To wannan shine a magana ta uku, a salatu fi aqanil ibl, shine a hawashin jimal. Na huɗu shine a salatu fil maqabarati wal hammam. Abinda aka abu na huɗu da aka haramta shine yin sallah a cikin makabarta da kuma ban ɗaki. To wannan shine magana da malam zai yi. Ya halatta a yi sallah a makabarta ko bai halatta ba? Mun yi magana a baya ko ba makabarta muka yi magana a baya, mun yi magana akan masallaci ko kuma masallaci da za a binne gawa a ciki. Mun yi magana akan wannan, haramun ne wannan. In dai masallaci ne, bai halatta a binne gawa a ciki ba, ko dai a ɗauke gawar a ban masallacin, ko kuma a bar gawar a rushe masallacin. Dole ba a haɗa guda biyu, a ce ga gawa a cikin masallaci sannan kuma ana sallah a cikin masallacin, wannan bai halatta. An gane ko? Saboda haka shine nan kuma ana magana akan makabarta inda mutane aka bubbunne mutane, ya halatta a yi sallah a ciki ko bai halatta? Da kuma inda yake hammam, shine ban ɗaki, ban ɗaki ya halatta ya sallah a ciki ko bai halatta ba?
To shine maganar da zai yi. Waradan nahayu anis salati fil maqbara. Mala yake cewa hani ya tabbata ya zo akan yin sallah a cikin makabarta, wal hammam, da kuma banɗaki. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal hammam. Mazala yake cewa ƙasa dukkaninta masallaci ce, sai dai makabarta da banɗaki. Da aka ce wa uhillat, ko da yake cewa u'itu khamsan lam yu'tihunna ahadun qabli. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani ɗaya daga cikin annabawa kafin ni ba. Na farko, nusirtu bir ru'bi masirata shahar, an taimake ni, an agaje ni da firgitarwa wata guda. Shine idan za a yaƙi wani gari ko wata ƙabila, kafin wata guda an sa musu tsoro sun firgici. Maza Allah an bashi wannan. Sannan daga ciki sai ya ce waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, aka sanya ƙasa a gare ni ta samto masallaci da kuma tsarki, abin yin tsarki. Domin ko ina a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ta kama ka, ya halatta zaka iya yi. Ashabul azar, masu uzuri, wanda bai da lafiya, an halatta masa ya sallah a gida saboda ba zai iya fitowa masallaci ba. Wanda ya tafiya a cikin daji ya halatta zai iya sallah. Wanda yake a kasuwa zai iya sallah. Saɓanin al'ummar da bai halatta ba, sai a wani waje da aka keɓance musu, a nan za su yi sallah. To a nan mazala yake cewa ƙasa dukkaninta masallaci ce, za a iya sallah a ko'ina na ƙasa, kan yashi ne, kan dutse ne, kan sahara ne, ko duk za ka iya sallah. Illal maqabara, sai ce sai dai makabarta, wannan ba waje ne da za a yi sallah a wajen ba. Wal hammam, da kuma banɗaki. Fa ammal maqbara, mala yake cewa amma makabarta, fa zahaba Ahmad ila tahrimi salati fil maqbarati. Imam Ahmad ya tafi akan haramcin yin sallah a cikin makabarta. Walam yufarriq bainal maqbara al mambusha wa ghairiha, bai bambance tsakanin makabartar da aka tone ta ba da waninta. An gane? Shi ya ce kawai duk makabarta haramun ne a yi sallah a cikin duk wajen da yake makabarta. Akwai kaburburan suna nan a jere, a yi sallar, ya ce haramun. A'a, shin makabarta an tone kaburburan an bar ita? Ya ce haramun. Ya ce duk makabarta kawai ba za a yi sallah a wajen ba. Akwai bambanci fa, makabartar da aka tone ta aka kwashi, wannan da ake magana. To shi Imamu Ahmad ya tafi akan cewa haramun ne a yi sallah a cikin makabarta, kuma bai bambance tsakanin makabartar da aka tone ba da waninta wacce ba a tone ba. Wala baina an yi farrisha ko wala baina an yi farasha alaiha shay'an yaqihi minan najasati amla. Imamu Ahmad bai bambance tsakanin makabartar da aka shimfiɗa wani abu a kai ba, kamar misali makabartar da aka tone ta ko aka baje ta sai aka shimfiɗa shimfiɗu a kai, da kuma wacce ba a yi shimfiɗa ba. Ma'ana shi Imamu Ahmad bai bambance tsakanin makabartar da aka yi shimfiɗa ba wacce za ta kare mutum daga najasa ba, najasa cikin makabartar kenan, ka shimfiɗa wani abu ko ba a shimfiɗa ba, shi kawai ya ce duk makabarta haramun ne a yi sallah. Wala baina an yakuna fil quburi aw makanin munfarid minha. Sannan kuma Imamu Ahmad dai bai bambance wajen da yake makabarta ce akwai kaburbura a ciki da kuma inda yake waje ne keɓantacce, kabari guda ɗaya kamar a cikin gida. An gane?
To shi ya ce duk inda yake kawai akwai kabari, wannan haramun ne, bai bambance ba. Makabartar da take an tone ta ko ba a tone ba, haramun ne, in ji Imamu Ahmad. Makabartar da take an yi shimfiɗa a kanta aka yi sallah a kai wacce za ta kare daga najasa, ko ba a yi shimfiɗa ba, haramun ne. Sannan na uku ya ce da makabarta da wajen da ya kasance kaburbura ne ga su nan adadi adadi adadi, da kuma a'a waje ne wanda aka keɓance shi, ba makabarta ba ne, to amma an keɓance shi, akwai kabari a ciki guda ɗaya ko biyu ko uku, kaman cikin gida, ya ce duk wannan haram. Saboda haka wa ila zalika zahaba zahiriya, zuwa wannan ra'ayi zahiriya suka tafi. Walam yufarriqu baina maqabiril muslimina wal kuffar, sannan ba su bambance tsakanin makabartu na musulmai da kafirai ba. Duk makabarta ta musulmai ce ko ta kafirai ce, suka ce duk ɗaya ne. Wa ila adami tafriqi zahaba Thauri, sannan Imamu Thauri shi ma zuwa wannan ra'ayi na cewa ba za a bambance ba, shi ma ya tafi akan wannan, kowace makabarta. Wal Auza'i, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi, wa Abu Hanifa, da kuma Abu Hanifa. Wannan su ne ra'ayinsu. Za mu ji ra'ayin Imamu Shafi'i da Malik da Ibn Hajar da Ibn Hazm akan wannan ɓangare. Amma shi Imamu Ahmad shi kawai ya toshe ƙofa kawai, ba sanda zari'a ne ko musamman yanzu al'umman mu ba za a ba su wannan kafa ba, kawai sallah a makabarta babu ita, domin wani nan zai samu kafa sai ya bauta na cikin kabarin, ya roƙe shi, sai ya dinga neman agajinsa, ya dinga neman taimakonsa, ya dinga cewa ya azurta shi ko ya yi mai damuwa ko ya masa kaza. To saboda haka Imam Ahmad sai toshe wannan kafar gaba ɗaya, ya ce duk ba bambanci, makabarta ce wacce aka done ko ba a tone ba, an yi shimfiɗa a kai ko ba a yi shimfiɗa ba, shin a cikin makabarta ce wacce take akwai kaburbura normal, dama wajen an kira shi da makabarta ne, ya ce shi ma haka ne. Da kuma a'a waje ne ba makabarta ba, kamar gida ne masu kuɗi ko sarakuna, ai ana keɓance a ce wani ɗaki bari a binne shehu a ciki ko a binne alhaji a ciki, ko sai a ce an ware su dangin su nan saboda masu kuɗi ne, ana ake binne su. To ya ce duk shi ma wannan duk ɗaya ne, kabarin ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne ko waye. Da kuma me Sauri da Auza'i da Abu Hanifa duk shine ra'ayinsu. To wa zahaba Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa ilal farqi bainal maqbarati al mambusha wa ghairiha. Shi kuma ya dan sassauta. Imamu Shafi'i ya ce ya tafi akan za a rarrabe tsakanin makabartar da aka tone ta da wacce ba a tone ba. An gane? Idza kanat mukhtalita bilahamil mauta wa sadidihim wa ma yakhruju minhum lam tujzu salatu fiha lin najasa. To sai ya ce idan ya kasance wannan makabarta, shi Imamu Shafi'i, a cikin ta akwai, a cikin wannan makabartan akwai naman matattu da kuma abin da yake kashushuwansu a cakuɗe yake a wajen bayan an baje ta misali. To da aka baje ta akwai naman matattu da abin da yake kashushuwansu da abin da yake irin da gwalo ɗin nan da sauransu duk. Ya ce to a wannan lokacin da duk abin da yake fita, to in kai sallah irin wannan bai halatta ba, saboda wajen mai najasa ne. Saboda ai lokacin da mutum ya rasu ai yana riɓewa ko yana tsutsotsi. To sai ya ce wajen da makabartar da aka baje ta, to amma makabarta ce wacce take cakuɗe da naman matattu da ƙashushuwansu da irin ruwa-ruwa ɗin nan na tsutsa da sauransu. To sai ya ce irin wannan in kai sallah a cikin wannan babu sallah, saboda waje ne mai najasa. Fa in salla rajulun fi makanin tahirin minha ajza'atuhu. To sai ba da magana ta biyu yake cewa amma idan ya sallah a wani waje a cikin makabarta, waje mai tsarki, ba irin wancan ba, kamar keɓantaccen waje a makabarta akwai ɗan waje mai tsarki, to sallah ta isa masa, sallarsa ta isa masa. Saɓanin a ce waje ne wanda yake cakuɗe da ƙashushuwan a matattun, ko da an tone ba a kwashe ƙashin ba, ba a kwashe waye ba, an tone ta an baje ta, amma ga ƙashushuwan ga nama ga waye, ya ce ba za ka yi sallah a wani wajen ba saboda waje ne mai najasa. Amma idan kai sallah, mutum ya yi sallah a wani waje mai tsarki daga cikin wannan makabarta ɗin a gefe, Sallar ta isan masa. An ji magana Imamu Shafi'i. To sai wa zahaba Malik, shi kuma Imamu Malik ya tafi akan cewa ila jawazi salati fil maqbarati wa adamil karahati. Shi kuma Imamu Malik ya tafi akan cewa ya halatta a yi sallah a cikin makabarta da rashin karhanci, li hadisi, saboda wancan hadisin. Shi kuma sai ya ce waje ilat liyal ardu dahuran wa masjidan. Haka shi kuma sai ya ce an sanya ƙasa a gare ni ta zamto mai tsarki da kuma masallaci. Wa hadisu Abi Sa'id Sabiq, da kuma hadisin a Abi Sa'id wanda ya gabata. Sai ya ce yuqayyidu umumi hazal hadis wa yufidu tahrimu salati fil maqbar. Yace to amma yana ƙayyade gamewar wannan hadisi, yana fa'idantar da haramcin yin sallah a cikin makabarta. Ko da Imam Malik ya faɗa, shi yana nufin cewa ya halatta a yi sallah a cikin makabarta shi a wajensa, da kuma rashin karhanci, saboda hadisin da ya ce an sanya ƙasa ta zamto mai tsarki a gare ni kuma masallaci. To amma wancan hadisin sai al'ardu kulluha masjidun ko illa al-maqbara wal hammam. Kaga an toga cikin ƙasa dukkaninta masallaci ce, in banda makabarta da ban ɗaki. To sai malamai suka ce Imamu Malik wannan magana tasa ana ƙayyade, ba za a game hadisin ba, sai me za a fa'idan da cewa a ya haramta a yi sallah a cikin makabarta. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa wa qad naqala Ibn al-Munzir an aksari ahli al-ilmi. Ibn Munzir ya rawaito daga da yawa daga cikin ma'abuta ilimi ko daga wajen ma'abuta ilimi, annahum istadallu ala anna al-maqbarata laysat mawdi'us salah, cewa ma'abota ilimi sun kafa hujja akan cewa makabarta ba waje ne fa na yin sallah ba. Wa kaza qala al-Baghawi wal Khattabi, kuma wannan shine abinda al-Baghawi da Khattabi suka faɗa a cikin Al-Fatahu. An fahimta? Wannan shine maganar Ibn Hajar, ya ciro daga wajen Ibn Munzir da kuma ya rawaito daga da yawa daga wajen ma'abota ilimi, malamai kenan, sun kafa hujja akan cewa ita fa makabarta ba waje ne fa da aka yi shi don yin sallah ba. Saboda haka bai halatta a yi sallah a makabarta, a tafi can gefe, sai dai in makabarta ce nan akwai gap ko akwai shamaki, shine kamar akwai wani wata me yake da suna katanga, ga makabarta a baya ko a gaba, kai kuma inda kake can daban, to za ka iya sallah a. Amma inda yake akwai kabari a cikin masallaci ne, in dai akwai kabari bai halatta ya sallah a wannan. Eh, wanda yake magana? Oh, na ji ce saboda me? Eh, to ai shine ai kamar ce saboda me? Eh, na ji kamar ai mun yi bayani ko a baya, mun ba da hujjoji. Na ɗauka yana neman hujja ne. To an yi magana cewa idan masa ko da masallaci ne da ake sallah kamar wannan masallacin, to sai a zo a binne ko gawa a nan ko a baya ko a tsakiya ko a to daga nan ya haramta a yi sallah a cikin masallacin, ko dai a ɗauke gawar a fitar da ita a rushe masallacin ya zama makabarta, ko kuma a'a shi wannan a masallacin a fitar da gawar a ci gaba da sallah. Amma ba a haɗa abubuwa guda biyu a ce ga masallaci ga gawa, dole a ɗauki ɗaya a bar ɗaya. An fahimta ko? To wannan shine maganar da Ibn Hajar ya faɗa. An fahimta? Ala ayi hal, a taƙaice yin sallah a makabarta da yawa malamai sun tafi akan cewa bai halatta ba, bai halatta ba. Sai dai makabartar da aka tone ta, aka kwashe komai, aka tsaftace, aka kwashe kashushuwan da sassan jikin mamata, aka kwashe, aka tsaftace, kama aka gyara, aka tsumunce, aka yi waye, ya zama masallaci, wannan daban. Saɓanin a ce ga matattu a kwance ga kaburbura, ko kuma an baje kuma ba a ɗauke kashushuwan da sauransu, kaga wannan shine ake magana waje ne mai najasa, ba za a yi sallah a wajen ba, ko da an shimfiɗa wani abu akai. Eh, kashushuwan suna nan har yanzu dai a sunan makabarta yake ko har yanzu a sunan makabarta yake wannan wajen. To wannan shine magana akan yin halaccin yin sallah A makabarta ko rashin halaccinsa, mun ji maganan malamai da ra'ayikansu gaba ɗaya, kuma jumhur yawanci sun tafi akan cewa wannan bai halatta ba. Sannan magana ta biyu, wa ammal hammam, eh, na'am. A filin yaƙi? To wannan ai ba makabarta ba ce ba? To ai gawa ba kabari ba ne. Za ka iya sallah a wajen. In aka ajiye su a gefe sai a yi sallah. Ba ka sa su a gaban su ko a gaban ka ba, ka fuskance su. Ana magana akan gawa, ai bayan an sa ta a kabari ai tana narkewa ko? Dan mutum ya mutu yanzu ai ba najisa ba ne. Tunda jikinsa komai yana nan gashi nan. Amma gawa da ta yi sati ɗaya, kwana 2 ma, da za a tono mutum da ka gan shi, da sai hankalinka ya tashi. Yanda ya koma ko ya baki kiran, ya kumbura, ya fashi, ya yi tsutsa, ya yi waye. To irin wannan ai kaga ko ba a gaya ma ba, ai najisa ne wannan. Irin wannan ake magana. Sabanin gawa da ran, ko kuma gawa bata daɗe ba, ba abin da ta buga ta nan, ko an mata rauni, wannan duk ba zai hana kai sallah a wajen ba. Ammal hammam, amma ban ɗaki, to sai aka ce la tahillu salatu fi hammami, baya halatta a yi sallah a cikin ban ɗaki, ko da irin ban ɗakunan ku ne na zamani ko da ake sa tiles a yi waye a wanke, wani ban ɗaki zai ka iya kwance a ciki ko saboda tsaftarsa, sai ka ce kuma za ka sallah a ciki, to bai halatta ba. A sallah a cikin ban ɗaki domin matattarar shedanu ne da gungun aljanu manya-manya, da kuma waje ne da ake zubar da najasa, dauratul miyah, ko waje ne da kullum ake fitsari a wajen, ake bayan gida. Dan an wanke ba zai sa kai sallah a wajen, domin waje ne da aka yi shi dan najasa, bai halatta ka bauta Ubangijinka a wajen ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka mala yake cewa Ibn Hajar, Ibn Hazm kai, la tahillu salatu fi hammamin, ko kuma kafin wannan, wa ammal hammam zahaba Ahmad, ko zahaba Ahmad ila adami sihhati salati fi ban ɗaki. Imam Ahmad ya tafi akan rashin ingancin yin sallah a cikinsa, ya ce in kai sallah a ban ɗaki bata inganta ba, saboda aw an yakuna al-muradu fihi ay fil maqbara, ko kuma ya kasance a wajen da ake nufi a cikinsa kamar makabarta, shi ma a bai halatta a yi sallah a ciki ba, kamar yadda muka ji bayani a baya, kamar yadda ya zo a cikin Tuhfatul Ahwazi ko mujalladi na 2 shafi na 259. Wanda shine maganar da Imamu Ahmad ya tafi akan cewa bai halatta a yi sallah a cikin banɗaki ba. Wa bihi qala Zahiriya wa Abu Thawr. Wannan ra'ayin shine abin da Zahiriya suka tafi da kuma Abu Thawr. Gaba ta ƙarshe shine wa qala Ibn Hazm. Ibn Hazm yake cewa la tahillu salatu fi hammamin, baya halatta, sallah ba ta halatta a cikin banɗaki, sawa'an fi zalika mabda babihi ila jami'i hududihi wa ila ko wa ala wala ala satihi wa saqafi mustawqadihi ko wa ali hiya a hidanihi karɓan kana aw qa'iman. Wannan shine magana shi Ibn Hazm yake cewa sallah ba ta halatta fa a cikin banɗaki. Daidai ne wannan banɗakin ka yi shi a farkon banɗakin wajen ƙofarsa, ko kuma a dukkanin abin da yake hudud ɗinsa, iyakokin banɗakin, kamar gefe da gefe da gefe, bai halatta ba. Ko kuma a ce safahi akan wani gini da aka yi, ko kuma rufin banɗaki, ko rufin banɗakin shi ma, ko kuma abin da yake katangar wannan banɗakin. Sannan ya ce katangar banɗakin ta rushe, ko kuma banɗakin ya rushe, ko kuma yana tsaye, ko katangar ta rushe ko tana tsaye, duk ba za a yi sallah a ciki. Fa in saqada min bina'ihi shay'un wa saqada anhu ismul hammam jazati salatu fi ardihi hina izin. To ya ba da ka'ida, yake cewa to amma idan wannan rufin banɗakin di ya faɗo ya rushe gaba ɗaya, To sai ya rufe wannan najasar gaba ɗaya. Da ya rufe shi, to kana ganin wajen ba za a ce wannan wajen banɗaki ba ne, ya tashi daga sunan banɗaki. To a wannan wajen ya halatta za a yi sallah a wajen. An fahimta? Kamar nan masallacin da banɗaki ne, wal iyazu billah, ko ba wai ina kwatanta da banɗaki ba ne. A ce to ana amfani da shi da, duk sai aka rushe shi, wani abubuwan da suka ginin da ya rushe, aka rarrafe. To daga nan kuma ai ba za a kira shi da banɗaki. To a wannan lokacin sallah ta halatta za a iya yi a wannan lokaci, tunda wajen ba a kiransa da banɗaki. Saɓanin a ce katanga ɗaya ce ta rushe ko wani waje ya rushe a masallacin, a wannan kai a banɗakin, to kaga har yanzu dai sunansa banɗaki, to bai halatta a yi sallah. Saɓanin a ce an rushe shi gaba ɗaya, ginin nasa ya rushe gaba ɗaya, ya yi plate, an daina kiransa banɗaki, ko za a yi wani wajen, za a yi wani abun a wajen, kama a mai da shi ɗaki ko masallaci, kaga sannan sallah ta halatta. Ya tashi daga banɗaki. Yanzu in ka shigo, in dai ba gaya ma aka yi ba, aka ce nan da banɗaki ne, ba za ka taɓa iya ganewa ba. Ba za da ne, yanzu kuma ɗaki ne, ko yanzu kuma masallaci ne. To shine yake magana akan wannan, ya halatta ai sallah a irin wannan idan ya zamto ginin banɗakin ya faɗo ya rushe, ya tashi daga sunan banɗaki, an canja masa suna da sifa. To a wannan lokaci ya halatta za a iya yin sallah a wannan ƙasar, a wannan wajen. Wannan shine a taƙaice waɗannan bayanuka da ya muka yi a wannan ɓangare, insha Allah. An fahimta ko? Mun ji magana akan mawaɗinil ibl ko aɓanil ibl da kuma sallah a cikin makabarta da banɗaki, don mun ji bayani na malamai da ra'ayikansu, musamman makabarta shi ma da an ci da yawa jumhurin malamai sun tafi akan bai halatta a yi sallah a ciki ba. Shin an tone ta an yi waye ko in dai ba wai an kwashe komai kamar yadda na faɗa ba, an canja mata suna ita ma. Kamar misali makabarta ce yanzu za a tone ta ko a baje ta, amma duk kasushuwan mamatan da naman su da waje yana nan, ai bai halatta kai sallah domin waje ne mai najasa. Amma aka ce an tone an kwashe komai, wajen ya zama fili ko, to za a iya sallah a wajen, tunda yanzu ya tashi ba sunan wajen makabarta ba, domin za a iya ya koma gida wajen, ko ya koma masallaci, ko ya koma a wannan makaranta. To shi yasa wannan maganar da aka yi kenan. Sannan shi ma hammam din, ban ɗaki, shi ma idan aka rushe shi, aka yi waye, aka gyara shi, ya tashi daga sunan ban ɗaki, to ya halatta za a iya sallah a wannan waje. Wannan shine a taƙaice. Lokacin ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi salatu fi mawaɗinil khasaf insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na tsanani da kunci da rashin tsaro da yunwa da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana taimako da sauƙi da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.